Addinina, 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 addinina ita ce ta saka ni a hanya. Na yi imani kuma ita ce za ta zama hanyar tsirata. Addini, addinina, addini, addinina. Ka san Allah kafin ka bauta masa tun farko. Nema ilimi a duniya kar ya zamo kayi rako. Duk girman ka ka tashi ka nema kar ka zamo soko. Gun yaƙi da jahilci ba kai ba ne mutumin farko. Ga sahabban annabinmu kullum sai sun yo sabko. Ba su duba irin girman da ke gare su su sassako. Ba don komai ba sai da rayuwarsu ta yo karko. Su sami ilimi don ko ina ya zamto sun leko. Addini na ita ce ta saka mu akan hanya. Addini na ita ke koya mana tarbiyya. Addini na ta nuna agun na ƙasan mu mu tausaya. Addini na ta koya mana mi zaman lafiya. Addini na yayi hani da mu bar zancen ƙarya.
Idan ka manta ne, to zan sake yi maka tuni. Ina son ka sani duk mutumin da ka gani a doron duniyan nan, Allah ya riga ya rubuta ƙaddararsa a rayuwa. Idan Allah ya sayyada matata ce, babu wanda ya sai hana.
Sai kenan.
Kin ga Sayyada, ki daina saka kanki cikin tunani. Abin da ya fi kawai mai ta addu'a Allah Ubangiji ya bayyana shi. Tun jiya fa baki ci komai ba.
Idan mutum na sallah sai ya ga maciji ko kunama a gabansa, yanke sallan zai yi koko?
O'o, idan mutum na cikin sallah ya gani maciji ko kunama a gaban shi, ya tashi ya kashe maciji nan ko kunama nan, sai dai in ya ɗauki lokaci wurin aikata wannan kisan macijin ko kunama, ko kuma ya juya ma alƙibla baya.
Dakata! Rayuwar Sayyadi da kulawar Sayyadi ya rataya a wuyanmu ne. Don haka duk wani yunkuri da kake so ka ayatar kaman kana kusantan kabarinka ne.
Bar nan! Ka bar nan aka ce ko in aika ka.
Ware mana.
Ko ka aika wani.
Wasta wannan fa ya ci bilis fa.
Ya lesa.
Sai da ko abinci ba ta iya ci. Allah ta fita hayyacin. Kana nufin kun ta cin abinci kenan da bana.
Ni kam na ci abinci sinƙi sinƙi na yamma.
Dama ake na san wajen cin abinci ai ba daga nan ba.
To yanzu dai sai di gaya mana me ya faru.
Abin da ya faru ya riga ya faru.
Ka gane Bala? Ni wa abun da ya girme mini ƙwaƙwalwa na har yanzu. Sai ya ji ya gasa faɗa min komi. Shiru.
To na ba damu mu ba ne. Burinmu shine ya dawo lafiya. Kuma ya dawo lafiya. Wannan koma me ya faru ya rage nashi ai. Amma ka san wani abu, gaba ɗaya karatun da aka yi yau bai shiga kaina da kyau yadda ya kamata ba saboda a gaje nake ji.
Ina mutum ina faɗa mini gaskiya. Da bun ka tashi wurin labari sa kace ni ne ba ni da ƙwaƙwalwa.
Ba wai ƙwaƙwalwa ne baka da shi. Kai karatun ne baka ganewa. Ni kuma ina ganewa.
Eh, amma bai
shiga kaina eh bai shiga kaina sosai.
Ba ka ne mini waye wallahi. Abin da bai shiga kanka ba baka gane shi ba kenan.
Ka san da yake kai Hausar naka ne baka ji sosai.
Eh, kai kuma Hausar ka ya sa ka gane mini hankali.
Sayyadi, dama ko ina son ganin ka domin mu samu zama ni da kai ne wata magana mai muhimmanci.
Kada ka damu, na san abin da kake nema daga gare ni. Kada Sayyada ko wani ya ji abin da ya faru, babu wanda zai ji. Abin da nake so ka gane, zaman ne dai ba zai yiwu ba. Domin zama da makeri ko bai cutar da kai ba, Tartsatsin wutan zai ƙona ka.
Ko kaɗan. Wannan ba shine dalilin da yasa ni da kai muke nake son mu samu zama ba. In dan tani ne, ka tafi duk kafafen da ka san ana yaɗa labarai, ka faɗa abin da ne maka. Bana nadaman wannan. Kawai abin da nake so da kai, ka fita a hanyarta. Domin idan ka tsallake wancan tarkon, baka san tarkon da na kafa maka a gaba ba.
A shi fa nurin fuska, Hausa suka ce kaurin hanci. Sannan akuya yankakka baya jin zafin fiɗa.
To shikenan, amma ina son ka sani, shi fa maraya baya kukan mutuwar uwar wani.
Ina son ka sani, ko naman sarki yana kan karaga, bai hana angulu kewaya.
Addinina, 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 addinina.
Sai duk da ka ƙi faɗa min abin da ya faru, amma ina da yaƙinin cewar akwai sa hannun Sani a cikin wannan lamarin.
Haba Saida, me kai tunanin ki wurin? In ce ke da kanki kika faɗa min tare da shi kuka fita nema na.
Haka ne, amma
A'a Sayyada, a duk lokacin da na zo hira, babban abin da na fi buƙata mu daina kawo zancen wani domin kar mu ɓata lissafin mu.
To ba damuwa, insha Allahu na daina.
Shi ne kawai.
Ka warware amma.
Alhamdulillah. Ya kika ganni yanzu?
Addinina, addinina, addinina.
Malam, Malam, ha, za ka fita kenan?
Na shirya zan fita. Akwai rago wani abu da kike buƙata ne?
Eh to malam, maganan yaran gani. Sayyadi da Maimuna. Magana ya ci ya ƙi cinyewa. Ni ina gudun abin da ya faru kwanakin baya ya sake dawowa kuma.
Ni kina bani mamaki. Yadda kika yi sauri ko kika yi hanzari kika mance irin abin da ya faru tsakanin ni da ke, yadda kika riƙa yi min bori a kaina.
Malam kenan, baka da saurin mantuwa. Maganar da ya wuce shekara 30 amma har yanzu na a kwakwalwanka kana dawo min da wannan magana.
Ke ɗin kin manta?
Ni na manta ma da abin da ya faru tsakanin da kai.
A baki manta ba. Nan ɗan sami kunu na.
Wallahi. In ba maka kunu malam, wa zan mawa? Allah dai dawo mun da kai lafiya.
Amin.
Allah ya tsare mun kai.
Amin.
Allah ya tsare. Oh, Allah sarki.
Addinina.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi wanda kuka fi sani da Lukman a cikin shirin Labarina. Ina kira ga masoyana da ɗaukacin jama'a ga baki ɗaya da su kasance da mu a rukunin gidaje na Moonstone da yake Jahi, Abuja. Ina mai tabbatar muku, ku zo ku ga aljannar duniya. Na tabbatar za ku yi farin ciki.
Muradin Moonstone Estate shine bawa kowa zama a babban birnin tarayya Abuja. Moonstone Estate yana nan a Jahi a nan cikin garin Abuja. Brill Developers mu ne na ɗaya wajen samun gida a sauƙaƙe.
Masu iya magana suna cewa lafiya jari ce.
Kuma buƙatan inganta ta wajibi ne.
Sai dai hanyar inganta lafiyar yana da buƙatar yanayi mai kyau.
Da kuma ingantacciyar horo ta hanyar ba da ingantacciyar ilimi.
A bisa wannan tafarki ne makarantar koyon aikin jinya da kuma ungozoma, wato Dako College of Nursing and Sciences, ta yi zarra.
Inda take da ƙwararrun malamai masana harkan kiwon lafiya.
A makarantar ana karatun kimiyyar koyon aikin jinya, ungozoma da makamantansu.
Makarantar Dako College of Nursing and Science tana garin Sulejan Malam Auwalu.
A All Engineer Barrack, Rafin Sanyi, ta hanyar Madalla.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntubi wannan nomban.
Ko kuma wannan nomban.
Ko ku je adireshin yanan gizo.
Kamar haka.
Makarantar Dako
College of Nursing and Science ita ce ta farko wajen samar da ƙwararrun ma'aikatan kiwon lafiya.
Akwai hadisin da Buhari ya rawaice shi, Muslim ya rawaice shi, shine mashahurin hadisin da Abu Hurairah ta rawaice shi, wanda ake magana a mai Zulyadaini, wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa imma dai sallah ma isha'i ce ko kuma magariba. Annabi sallallahu alaihi wasallama isallata da yi raka'a biyu, mu ɗauki isha'i, da ya ɗau raka'a, da yi raka'a biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sallame sallarsa daga raka'a biyu, har ma sai ya tashi ya je bakin masallaci, akwai wani ɗan ice da aka gindaya, sai ya kama icen haka. Mai ruwa ya ce kamar yana cikin damuwa lokacin da ya kama itacen ya ɗan jingina haka. Sahabban da suke zaune a ciki, an ce akwai Sayyidina Abubakar Siddiqu, akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Usman, wayannan dai arba'atu din duk suna zaune. Aka rasa wanda zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka masallacin nan. Bayan an ce assalamu alaikum, sai suka fita, sai suka riƙa zuwa suka riƙa cewa shikenan kasaratu salatu, an rage sallah, maimakon tana huɗu yanzu an dawo da ita biyu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana tsaye, sai Zulyadaini sai ya dawo, sai Zulyadaini sai ya ce masa: "A kasaratu salatu ya Rasulullahi am nasita? Wannan sallar da aka yi, ragewa aka yi daga huɗu ta dawo biyu ko mantawa kai?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: "Kullu zalika lam yakun, ban manta ba kuma ba a rage ba." Sai ya ce masa: "Fala budda min ahadihima ya Rasulullahi, babu makawa a ciki, in ma dai ka manta ko kuma an rage sallar, domin biyu ce, raka'a biyu aka sallame." Duk wa'annan manyan sahabban ba su yi magana ba, sai da Zulyadaini da Annabi ake maganganu akan wannan. Sai Annabi ya kalli sahun farko, sai ya ce: "A sadaka Zulyadaini? Abinda Zulyadaini ya faɗa haka ne?" To da yake ruwayar hadisin ta kai biyar, a ɗaya ruwayar sai sahabban suka yi haka da ka. Don haka ana iya gyara sallah da magana kuma sallar ba ta lalace ba, da lafazin da bai tsallake huɗu ba, a yadda na faɗa a ƙasar ta salatu amnasita. Ana fahimta? Kullu zalika lam yakun, fala bidda min ahadihima ya Rasulullah, a sadaka Zulyadaini? To duk sallar da aka yi magana a irin wannan, za a iya gyara ta ita wannan sallar, maganar ba ta ɓata ta ba. An fahimta? A ɗaya nasin hadisin sai suka ce na'am. To sai ya zama za ta gyaru da kalmomi biyar. In an wuce kalma biyar garin gyaran sallah, to wannan sallah ta lalace, kawai a sake wata. Ana ganewa ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wuce gaba, sai ci ko raka'a biyun da irab kanuwa a kansu, sai sallame. Sahabbai suna sauraron su ga me zai yi, sai ya sake yin sujjadu guda biyu kenan, sujjada ba'ada salami. Can mun samu qabalan salami, wani ko ba'ada salami. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yi sujjadu guda biyu, sai ya dawo ya zauna, sai yi sallama. A zamansa da ya dawo ya zauna yi sallama, akwai ingantacciyar magana da malamai suka fahimci cewa ba a yin sujjada ƙabali ko ba'adi a yi mata tahiya. Sadatun alkiram sun fahimci wasu da yawa a cikin kama arba'atu mazahibin nan, mazhaban Imamu Maluku, mazhaban Imamu Hanafiyati, sun fahimci cewa ya sake yin tahiya, don haka sai da ita tahiya sannan sai ya sallame. Ana ganewa ko? To sujjada ƙabali da ba'adi suna ce ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, kamar inda dama mun muku magana akan yadda ƙabali take da ba'adi take, me ake gyarawa da ita ko me ake yi a gyara da ita, kuma akwai abin da ita ƙabalin ko ba'adin ba ta gyarawa sai an zo da shi. Wallahu ta'ala muwaffiqul lisawab. Mun gode Allah.
Kar ya zamo kayi rako. Duk girman ka, ka tashi ka nema kar ka
Sani, fita za a yi ne?
Fita zan yi, ina son je duba sai ya dani.
Ikon Allah. Sani, babu yanda za a yi ɓera yana ganin rami ya bari wuta ta ƙona shi. Shi yasa nake ta ƙoƙarin ka rabu da wannan yarinyar. Saboda duk lokacin da ka tafi gurinta ba abin da take cusa maka sai baƙin ciki. Abin yana damuna matuƙa.
So kike kullum sai kin gani a cikin farin ciki ne?
Kwarai kuwa, shi yasa nake ta ƙoƙarin sai na kashe wannan wutan tun yana ƙanƙanuwa, amma abun ya gagara.
To bara na faɗa miki, ita fa kibiyar ajali sulke baya tare ta sai ta wuce. Idan har da gaske kina son farin ciki na, kamata ya ki dinga ƙara min ƙarfin gwiwa ko kuma ki ja bakin ki ki shiru.
Sani, ka saurare ni, ka rabu da wannan yarinya. Ni kake bugawa kujera? Subhanallahi.
Sani, lafiya na ganka haka a waje ranka a ɓace? Me ke faruwa ne?
Umma ce. Amma na fuskanci so take in bar muku gidan.
Ku zo mu je Site and Lifestyle.
Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sunana Muhammad Muhammad, MC Limsi, ɗan jarida, kuma jami'in kula da al'amura na yau da kullum. Shin bana maku albishiri ba, musamman ga waɗanda ke da buƙatar mallakar filaye masu inganci cikin sauƙi? To akan ce ƙurun ƙus zance ya ƙare. A katafariyar tsararriyar filin Queen Amina Layout da ke Minna an fitar da tsarin gine-gine da ke da kayan alatu, kama daga shimfiɗaɗɗun tituna, wadataccen wutar lantarki, ruwan sha, tsaro da ma makamantansu. Queen Amina Layout na nan a jikin makarantar Hilltop ta baya da ke Maitumbi a garin Minna, wanda a halin yanzu an riga da an fidda tsarin tituna. Wani abin burgewan shine ba sai kun yi tunanin yadda za ku kai 'ya'yanku makarantu ba, duba da makwabtakar filin da wasu ingantattun makarantu na kuɗi da ma na gwamnati. Kar dai ku manta, filin na nan ta jikin katangar Hilltop da ke ta baya. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi wannan lambar ko kuma wannan lambar. Queen Amina Layout.
Ku zo mu je Site and Lifestyle.